Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin na yanzu, mai magana Gambo Karmami, jihar Kano, wannan aka fi sani da Ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin maganin kowace irin jinya, a yau ma ya kawo mu don ƙara bayyana maganin cutar nan ta HIV. Wasu sukan ce mata larura mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wani yanki zaka ga suna ce mata cuta ta sida, wani gurin kuma sun fi sananta da larurar cutar ƙanjamau. Mu Allah ya sanar da mu maganinta. Wannan asali maganin ga dasa muka yi. Allah cikin ikonsa, in har mutum mai larura ya yi amfani da maganin, Allah cikin ikonsa, to maganin yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. Waɗanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta HIV tun daga kwana 1 har zuwa shekara 20, to ba ma yanke kokwanton magani matuƙar muka ba su. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka ba su, Allah cikin ikonsa maganin zai ratsa asalin jikinsu ya kasance garkuwa a tare da su. Sannan ɓangaren rigakafin cutar HIV, to Allah cikin ikonsa in har mutum ya amfani da wannan maganin a ɓangaren larurar rigakafin HIV, maganin yakan kasancewa rigakafi a tare da shi. Da shi da larurar HIV sai dai ji ana tarihin ta cikin yardar Allah. Yaro ko babba, wannan Allah ya jarabce su da larurar cutar sikila, duk irin daɗewarta, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, Allah cikin ikonsa cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Waɗanda aka haife su da sikila, yara ƙanana, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su na sati 4, da yardar Allah maganin yana kasancewa tarihi a tare da su a ɓangaren cutar sikila. Da yardar Allah magani ɗum jiɓe da anani belɗum e majum ɓe laati tarihi en ngari ma. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Ana neman mu a can idan har buƙatar hakan ma ta tashi.
Mazauna birnin Kano, muna nan a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala.
Shi yasa aka yi masa rajista kamar haka, ga sunan turmus.
Muna lafiya.
Wallahi alhamdulillah. Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya. Dan Allah ina da tambaya, nan wani gari ne?
Eh, nan kana Ibadan ne.
Ibadan.
Eh.
Eh, na san Ibadan ne nan.
Eh, kana
To nan kuma wane yanki kenan?
To, a dala zo mana. Abokina, ya gajiya? Lafiya lau, ya aiki? Dala, a me ma sunan nan yankin?
Podo.
Odo. Ok, nan Podo ne? Ok, to kaji nan wajen Podo ne.
Udu nono?
Odo Ono.
To, da Allah in ba za ka damu ba.
Na.
Ni bako ne, daga arewa nake.
Na.
Kuma nan din na zo nema ne.
Eh.
Saboda ka san sha'anin rayuwa.
Gaskiya ne.
Dole dan adam sai da motsi, sai da motsawa.
Gaskiya ne.
Ba dan komai ba, dan a zauna lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shi yasa na bar ƴan uwana, na bar dangina, na bar iyayena. Ina son garinmu ba bana so ba.
Sarki, rayuwa
Na taho saboda in motsa ni ma.
Yau da gobe kenan.
Na gode. Da Allah ina zan samu inda ƴan uwanmu ƴan arewa mazauna suke a cikin nan garin?
Ok, Hausawa.
Eh.
Oh, to. Idan ka je Sabon Gari, suna nan a nan wajen, duka yankin wajen su ne a zaune a wajajen.
To.
Ko kuma in ka je wajen masallacin Juma'a nan ƙasa kaɗan, in ka ce a kai ka New Garage, za ka samu Hausawa a wajen.
In na samu mai babur a nan?
In ka samu mai babur a nan.
Sai in ce kai ni yankin sa.
Ka ce kai ka yankin Sabon Gari.
Na gode sosai.
To, ba damuwa insha Allah.
Na gode.
Ba damuwa, ba damuwa.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin.
Madan, sanni, na wuni?
Sannu, sannu, sannu.
Kuna nan lafiya? Da Allah madan, daga arewa na zo. Kuma na san insha Allahu garin Ibadan ba zan rasa abin yi ba.
Za ka samu da girman Allah, za ka samu kuɗi a nan Ibadan.
To madam, gashi bana jin Yaraba.
A ni na ji Hausa kadan kadan.
Na?
Ina ji kadan kadan, ni gwari ce.
To. Na gode. Na gode madam. Mu je. Na gode madam.
Salamu alaikum. Malam Yawu yana nan? Alhamdulillah.
Lafiya?
Malam Ya'u, ba lafiya ba. Na gaji da irin wannan gulmace-gulmacen da kake yi. Yanzu dan Allah abin da kake kai daidai?
To na me? Na
Ka je ka ziga Usman kace sai ya tafi kudu?
Ke hajiya, yanzu Usman da ita fi kudu ba nema ita ba, tsiya ita fi nema, arziki tafi nema. Kin san abin da Allah zai masa a can? A nan ya tsaya, kun sa ya gaba, kun hura ma wuta tsiya, kun hana sai da masallaci, kun hana shi gadansa, kun hana shi farcen susa gaba ɗaya, kun bar shi figa figai, ku kuna cikin arziki, kun hana shi ji daɗin rayuwarsa, ko kuma ga hina hana a cikin tandu. Haka ake yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle Malam Ya'u, yau na tabbata kai ne cikakken algungumin da isaka yaron nan ikama hanya ita fi.
Ni ne algungumi?
Kwarai da gaske. Wallahi sai na gaya mutanen unguwarka ga abin da kake yi. Ka riga ka raba sunna annabi. Ka saka yaro da matarsa, ka hana shi ya zauna cikin gidansa da matarsa, ka tura shi. Jiya nake mun sai masa adai sahu. Ka ce mun dora masa wahala. Mun zo mun sai masa gida. Ka je gida kamar kurkuku. To wallahi sai na gaya duniya irin abin da kake, Malam Ya'u. Ke matan Malam Ya'u, fito ki ji abin da yake.
Kawa ki ji, kaɗa kunnen ki da kyau ki ji in gaya.
Ina jin ka.
Ɗan sahu da kuka sai masa, ai tarkon wahala kuka saka. Ku sai haka kawai, ku sai ɗan sahu ku saka a tarkon wahala. Akan me? Sun ne kun masa wani aure na ƙarya na gangan, kun saka a cikin kurkuku.
Hauka ake yi? Ni billahi ne ina tabbatar miki ni da Usman ƙauna ce ta tsakani da Allah, ba zan taɓa bari Usman ita gayyara ba. Ƙarya ne hajiya. Wahai ne yake kiyaye mata, wallahi na fi ƙarfin ki hajiya.
Malam Ya'u, buɗe. Buɗe, Malam Ya'u.
Ni zamu da ku.
Buɗe.
Nace da ni zamu da ku.
Buɗe hannunka.
Da ni zamu da ku da ke.
To bari in je in samu matar taka, duk abin da za a yi.
Ƙarfin ki wallahi ta fi ƙarfin. Can banza zancen wofi. Ni za ta gaya wannan hayancin bari ka mun hauka a gida.
Ƙawata, ya naga duk kin rame yau kimanin kwana 6 mijinki baya nan, amma kuma na ganki hankalinki a kwance.
To ya kike so ki ga hankalina?
To amma na ga duk kin rame.
To mutum ya tafi nema na me zaka ɗaga hankalinka? Ni ban wani rami ba, idanunki ne ya gani.
Haba da Allah. Ke ma ban da kaddara, me zai saki auren wannan? Mijin ke sa kafa ya bar gari ba tare da ya gaya miki inda ya je ba. Har ki zauna, me kike zaman yi?
Zaman aure nake yi.
To ai na ga baki damu ba.
To damu me zan?
Wallahi yana da kyau ki damu, wannan wata irin fitina ce.
To yanzu me kike so na yi?
Shawarar da zan baki, da wannan zaman da kike, ki tattara kayanki ki tafi gida. Ki zauna a can ya fiye miki zama wannan gidan ba abinci. Ga gida duk babu kayan abinci, ba komai, komai ya ƙare. Wannan wani irin zama ne?
To tun da kin ga ba kayan abinci, ki siyo ki kawo min mana. Sannan kina magana in koma gida, in koma gida, sannan mijina ko mamata ko babana.
Ba haka bane ƙawata, wai shawara ce. Ba nufin ki nake da shari ba. Nake bar gidan wayaka. Ina nufin ki tattara inaki inaki, yafi wannan zaman na ba abinci. Ko kuma ki zo mu je in kai ki gidan wani malami.
To dakata daga nan inda kika tsaya, kar mu ƙarasa nan fagen. Maganan wani ki kai ni gidan malami ba za ni ba, mijina na so na, ba sai na je mishi wani gidan malami.
Ni fa matsala ta da irin ki, kina da dattin ƙwaƙwalwa na ba kya ɗaukar shawara. Da kina ɗaukar shawara da haka bata faru ba kin zama haka. Ni ba ki ɗau shawara ta ba, kin ga nayi nan.
Ai kin ci sa'a gidana kika zo, da na yanka miki mari a fuskar ki, je ki.
Wai da ke zo mu tafi.
Fita.
Au Allah. Sai an jima. Sai an kwana biyu.
Muna fa kai albangon unguwa. Kawai wai sai in haɗa kaya in bi ki gudi gudi. To uwata ce ke ko ubana? In fita in tafi gidanmu ku samu daman zuwa ko? Kai mutane, to ko ina suka samu labarin ma ya tafiya oho. A'a.
Wai kai wanda irin bakin mai naci ne, na ce ka kuma zuwa ƙofar gidan mu, kar ka kuma zuwa ƙofar gidan mu, kai bakin mai naci sai ka zo.
Ni kuma ke kaɗai na gani ina so. Ramatu. Na zo ki ce min I love you, amma kina ɗauka na a wulaƙance. Me yasa, Ramatu?
Ai dama a wulakancin kake, ka duba fa ka ga kayan da kake zuwa da shi, kullun kaya kala ɗaya, kullun kaya kala ɗaya, banda tsami ma ba abin da kake. Wai haka ka dube ni ka dube ka ce wani kana so na?
Ko yaushe da ne wanka ne wanki, na fesa turare na kakata tukunna na fito. Ita kan da ta tambaye na za na ce gun Ramatu.
A haka?
Wallahi Allah Ramatu. Ramsi baby, Ramsi baby, I love you Ramsi. Dan Allah ki ce min I love you.
Wata ce maka I love you?
Eh, dan Allah ki ce min I love you.
Ka gama kanka da wahala.
Na gama kaina da wahala.
Wallahi sosai.
To sai dai in ta gama kaina da wahala, wallahi ban daina son ki bara Ramatu.
Kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, kai wai wanda irin maye ne wai kai, wani kaɗai ce mutum unguwan nan ne?
To kin san da ko yau fa da kin san da me na karya?
Ka je ka
Da maltina da kaza da jaja.
Ka riƙe wannan ƙaryar taka, wai ka dubi kayan ma da kake jikinka ba masu kyau bane, har ka dube ka ƙararra ma a kokkoɗe da kai ka zo kana cin.
Duk da haka har waƙa na bugo miki. Yan Ramatu, ba ma ki ji ta, in ne miki ita za ki ji ta, sai na je studio zan gyara miki ita. Ramatu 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 tu Ramatu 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 tu. Yake ba ka jin daɗin ta?
Wai kai dama ka iya waƙa ne, wani wata irin banzar waƙa ce?
Waka ta ce banza. In gama bata basira.
Ka kama kanka.
In gama bata basira da ƙwaƙwalwa ta, aba Ramatu. Ramatu gimbiyar mata, Ramatu kyakkyawa. Wallahi ga kinan ni fuskar ki ma ina kalla daɗi nake ji Ramatu. Dan Allah ni ki ce mun I love you, in ji daɗi. Na karya da maltina.
Ramatu na karya da Maltina. La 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 Allah.
Da Allah bakin ka wari yake wani Toso min da shi kake kusa kusa da
Wallahi. Da karar da huɗu close up.
Haka?
Eh, kafin zo kun kira mutu.
Da Allah kana dan yin wanka, kana dan sa turare, ko ƴan mata za ta buga kai, wani ma za ta kalle ka da cewa wani tana son ka.
Shikenan Ramatu, ni wallahi in na daina son ki Allah ya tsina. Ki duba matan layin nan, Ramatu. Suna ta aikawa gurin kakata da wasu da wasiƙa, har message yake ko text message. Ana ta yi mun "I love you, I love you." Duk na watsar da su. Na ki saurara su, amma kin zo gun kira mutu. Ki ce ba kya so na dan Allah.
Ni za Kai? Ni za ka yi maƙarya?
Kuma na gama kure gayu na fa.
Dubi kuda ne ma, inna lillahi, wallahi har kunya ma in ke ji kawai na zo sadda ni da kai. Dubi ka fa, kuda he bin bayan ka suke kawo kai.
Ramatu, turaren ne yake miki daɗin ƙanshi sai ke
Wallahi ba wani turare. Wasu ba ko fitsarin kwance kake dalla malam ka fice ka
Na ƙi in tafi, I love you. Na ƙi in tafi, I love you. Wallahi ban daina.
Iska tana wahalar da mai kayan kara wallahi.
Sai dai ya dama in ya ɗauro da yawa ba. Kin ga za ta wahalar da shi, ni kuma da na tashi kaɗan na ɗauro. Dan Allah dan Annabi ki ce I love you.
Wallahi tsami kake.
Wayyo Allah na.
Dala malam ka bi kofan gidanmu.
Gaskiya Ramatu ko da asiri. Ramatu. Ramatu. Ramatu, I love you. Wallahi ko da asiri. Ramatu. Ramatu, Ramatu, Ramatu tu.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi al'ummar musulmi
fatan fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Mutumina, na dawo.
Aboki, ya aka yi ne?
Gaskiya harka ba daɗi.
Kai kullum matsalan yau daban na gobe daban. Na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ƙi ganewa.
Kai ca kake in yi haƙuri, yau ko kwabo ma na yi. Yanzu fa ana jima za a zo a ce in ba da kuɗin mai. Ana jima za a ce in ba da kuɗin bacci. Ka san nan shagon inda ka je ka kai ni, kullum sai sun ce min ana biyan wani abu. Ga abinci, ga kuɗin babur balas. Ga inda zan kwana sai na ba da wani abu. A'a, ba zai yiwu ba
Ni ma fa al'amuran nan gaba ɗaya wahala muke sha. Eh, ka sa hulan nan a kama ka. Abin da muke biya ₦6,700, abin ya dame mu. Mu ma wahalan nan muke sha.
Yanzu fa ni in na je ɗaukar fasinjan ma ba hawa suke ba, ko sun ɗauka ni baƙo ne.
Kawai sai in ji ni ana ce mun eh okaro okaro, ni ban sani ba.
Okaro ɗin nan abin da suke nufi gaisuwa ne.
Gaskiya ni ina jin daɗin zaman arewa, kawai gara in koma gida wallahi. Dan abin da yake zan je in shiga cikin al'umma a dan har haɗa mun na mota in koma arewa. Arewa zan koma.
Abokina, gaskiya ga shawara guda ɗaya. Tunda ka matsa arewa za ka koma. Gaskiya ni ma gaba ɗaya sai a hankali, dan ni yau ɗin nan ma ba ni da kuɗi aboki.
Ga hulan nan zafi zafi, ai ta kakaba abu in baka sa ba kuma a tare ka a hanya a ce ka yi laifi. Garin nan akwai doka wallahi, wallahi kudu akwai doka. Zafi zafi wallahi, sai gumi nake. Kwana na fa 3 ban wanka ba, sai danko nake, sai ka ce alewa.
Yanzu wannan hular taka zaka zaga, kai mutum ne mai jama'a, abin da ka samu mu ma mu samu, sai mu haɗa ma kuɗin mota sai ka tafi gida. Ni dai gaskiya ina nan.
Na.
Kai da kake ma baƙo ke.
Bari in dan je gidan wanka in dan watsa.
To je ka da mutum.
Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi shi ne.
Gaskiya baka kyauta ba. Ka hau mashin ka je tsakiyar titi kana buge 'ya'yan talakawa. Sai mun ɗau mataki, wajen mai martaba za mu kai ka, ya ja ma kunne, ya ma hukunci. A matsayinka bako baka riƙe girman ka ba.
Ranka ya daɗe, don Allah a yi mun afuwa, ba laifi na ba ne ba, saboda dama wani ne wanda na sauka a nan inda suke, akwai wani abokinsa ana yin bikinsa, za a ɗan yi ɗan rali, za a zagaya. To shine fa muka tafi ɗan bakin titi ana kewayawa, ni ma sai na gwada bajinta ta. Amma in dan wannan ne, ina neman afuwa ta mai martaba, kuma ina neman afuwa a fadan nan, a gafarce ni. Insha Allah ba za a ƙara samuna da wannan ba, kuma zan riƙe baƙuntaka ta, a yi haƙuri. Kuma ni dan ta wannan nema na kusa tafiya, ko ma zan yi arewa.
A'a, gaskiya ba za mu yadda ba. 'Ya'yan talakawa ka bige, sai mun ɗau matsayi, sai mun ɗau mataki.
Na'am.
Sai mun ɗau mataki, mun gaya wa mai martaba ya ja ma kunne, ya ma hukunci.
Ba zan sake.
Ka yadda da haka?
Insha Allah.
Ka yadda da haka?
Insha Allah.
To shi kenan, mun yi ma afuwa saboda shi mai martaba dama yana wa talakawansa afuwa, Allah ya mana afuwa.
Bayan haka ranka ya daɗe, wannan fada mai albarka, ina neman alfarma a wajen mai martaba, saboda inda aka sauke ni wani abokina mu 30 ne a ɗaki, duk kwana ɗaya ₦100 ne. Ina cikin matsatsi, a matsayinsa na mai gari ina neman alfarma inda za a samu a ɗan sa ni in ɗan sakaya, tunda shi mai yi ne.
To ba damuwa, daman shi mai martaba ya saba karɓan baƙi.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Kar ka ji komai.
Insha Allah ba za a sake ba, insha Allah. Na gode sosai.
Sauka lafiya.
Na gode sosai.
Sauka lafiya.
Allah zan samu 200.
To me za ka yi da ita?
Mai zan ƙara.
Mai za ka ƙara?
Eh.
Kuma aya haka?
Eh.
To ba matsala, je ka ka dawo.
Na gode.
Yawwa.
Zan iya ɗaukar babur ɗina?
Ba damuwa. Mai martaba ya sallame ka.
Sojan haya dama na ɗauko.
To shi kenan.
Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗauri.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya. Na gode zagin sarki. Na gode zagin sarki. Allah ya ƙara ma kusanci da sarki zagi. Na gode. Na gode. Madalla.
Sauka lafiya.
Kunnen kashi.
Dama Baba ya dan Allah zuwa ne ka taimake ni da lambar da ake iya samun Usman. Tun da ya tafi har yanzu ban ji shi ba, bai kira waya ba. Dan Allah ka taimaka min ka bani lamba da zan iya samun shi.
Yau a gari kuma in ji muke bako? Ni ya udillali. Yau kuma ta wannan sigar za a shigo mu? A zo a tambaye ni lamba? To ni ba sai ne taho ba.
An tabbatar min da cewa kai kaɗai ne ka san inda yake, kai kaɗai ka san yaya yake, dan Allah ka taimake ni.
Yanzu ke ƙasa ƙasa ki motsa ke idanki, ki zo ki dubi ido na ma, ki zo ki ce wai in baki lamba. Irin cin mutuncin da kuka yi min, kuka ci mutuncin mai ɗaki na, kuka yaga min dawa fiye da kima, kuma yanzu a ce wai ne ake so wai in zo in ba da wata lamba. Yanzu an yake baki ji kunya ba.
Ba ki ji kunya ba?
Ka yi haƙuri, Baba Ya'u, ai abin da ya faru ya riga da ya faru. A yi haƙuri don Allah.
Kai, Allah sarki. Wa da wani Baba Ya'u. Ni ne Baba Ya'u, yau kuma ni ne Baba Ya'u. To kin ga, ni ma ban san inda yake ba. Tun da ita ban taɓa yin waya da shi ba. Kwata kwata ban san inda yake ba. Saboda in za ku nemi lambarsa ku je ku nema can. Ni ban san inda yake ba. Kar ku shafa mu. Ba ruwana ni yanzu na zare hannuna ba kare bin da mu. Kurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Shikenan, nagode.
To. Haka. Wai kuma wai ni za a zo a karɓo, wa a ce wai in ba da lambar Usman. Za a kira shi. Kuma ƙarshe wata kitimurmure suka kullo. A zo a karɓi lambar da hannuna ɗanɗanan hannuna ya ɗanɗana shi ke na ajiya ƙulla min wani bala'i, ajiya ƙulla min wani asiri. To, ya gaba! Ya can!
Maryam, har yanzu shiru babu labari.
Wallahi har yanzu ba wani labari, Anty Hafsa. Har tashi fa na yi na je gidan Baba Ya'u na ce dan Allah idan da namban da suke magana da Usman ya taimaka ya bani. Har yanzu Usman bai kira ba. Kin ga irin rashin mutuncin da ya min.
Ai da kin gaya min zaki je gidan wannan mutumin mara tausayi, mara imani, wanda baya tunanin gaba da baya, wallahi da ban bari kin je ba. Ai wannan shine imman albaisin duk halin da Usman ya shiga. Dan shine yake zuga shi. Kuma ba zai daina ba. Amma idan ya fi ƙarfin, bai fi ƙarfin Allah ba. Zan yi addu'a da kaina kuma zan saka malamai su yi masa. Wallahi na ɗauki ɗamarar sai na raba su da Usman. Ko da malamai ko da hukumar 'yan sanda.
Gaskiya dai kan zaman su tare babu wani alkhairi.
Kar ki ƙara zuwa gidansa. Ni idan kina ganin akwai wahala, duk da ɗan aikin da nake miki kina ganin kina matsuwa ko mu tafi.
A'a gaskiya Anty Hafsa. Kan mu tafi, kin ga dai idan Abba na ya san cewa mun tafi, kin ga wancan karan an ci wuya.
Ba zan gaya masa ba, yaushe zan gaya masa? In na gaya masa wannan ai ni ce a ciki. Eh? Ni ce a ciki. Ai ni Usman da Malam ya wallahi tallahi ba su yi min daidai ba. Sun ci amana ta wallahi.
Duk da haka dai Anty Hafsa ki yi haƙuri kawai in ci gaba da zama tunda kin ga shi mai gidan bai ce min na fita ba.
To shi kenan, abin da za a yi yanzu in na je gida sai in yi miki aiki.
To Anty Hafsa.
Amma Malam ya dai zan ɗauki hukunci sosai mai tsanani. Magana ƙwaya ɗaya ce. Ko ɗan sanda ko malamai su raba ni da shi. Ke idan malamai idan abin ya ƙyaki ko ta halin kaka zan iya bi a raba ni da shi.
Allah ya daɗa girma. Allah ya ƙaro buɗi. Ina son ki uwata.
To ya za a yi?
Kai, oh wannan rayuwa. Wannan abu da me ya kama daga wannan sai wannan kai. Allah ka mana magani.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wurin 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.